Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Injiniya Shamsu Garba, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flying Bees da ke Mando a nan garin Kaduna. To, gaskiya halin da ƙwallon kafa take ciki a Mando, kusan in ce yanayi ne ba wanda zai kai mu ga gaci ba. A kalmar Hausa an ce wanda zai kai mu ga gaci, wanda zai kawo ci gaba ba. Akwai matsaloli da dama in ka ɗauka daga ɓangaren masu ɗaukan nauyi, mu coaches da sauran officials da kuma su kankin kansu 'yan ƙwallon. So ta kowane ɓangare akwai damuwa. Akwai ƙarancin masu ba da gudunmuwa manya wanda za ku zo ku taimaka ma yara. Abubuwa yanzu komai rayuwa ya yi tsada. Wani za ka ga wani yaran wani club ɗin ma ba sa iya sayan ƙwallo. Yanzu dan ka je ka sayi ƙwallo ta 8,000, 7,000, ba ƙwallo ka saya ba. In kana so ka sayi ƙwallon da yaro zai daɗe na bugawa, sai ka ta gidan 17, 20 shine za ka ce ka sayi ƙwallo. To akwai ƙarancin su. Duk da dai kusan ni nan a gaskiyar magana a Flying Bees da sauƙi, amma dai ina ganin abubuwan da suke faruwa a Mando clubs da yawa. Zan ga wani yaron ma daga wani filin ya zo training wuri na, hilinsu babu ƙwallon, koko ma filinsu wani ma sai ka ga an zo tsakiyar hilinsu sai ce maka an hidda gini. So babu ma takamaimai inda za su je su yi ƙwallon. Akwai matsaloli da yawa na rashin masu ƙarhi da za su taimaka a ce an samu wannan kayayyakin da playground din da sauransu. Akwai wannan damuwar sosai a Mando. Idan ka dawo ta ɓangaren 'yan ƙwallo, su kuma akwai ƙarancin haƙuri da rashin yadda. Zan ce menene rashin yadda? Ya kamata irin wurin da ka taso wani na maka ƙoƙari ko ya yake, to ka yi haƙuri ka tsaya wurin. Ina tunanin wannan shi ma yana ƙara promoting mutane da suke ƙara ja baya ga harkar masu ɗaukan nauyi. Kana da yaro, kana ƙoƙari bakin ƙoƙarinka, kila in ya kai wani level din ma za ka iya sai da gidanka ka ce bari ka jarraba hidda shi waje, sai ka sha kwana sai ka gan shi da wani coach din. So kaga wannan kai ba zai baka ƙwarin gwiwar taimakawa ba. So kusan wannan ita ce mafi yawancin damuwar yara. Za ka ga yaro bai haƙuri ya yi trusting process guda ɗaya ya gani zuwa wani lokaci, ko in za ka yi abu, babu wani wanda kuna tare zai ce ba zai so ci gaban ka ba, amma in za ka yi abu, za ka zo ma coach ɗinka, za ku yi shawara ga abin da wane ya zo min da shi, ga zai duba ya ga shin project ne wanda zai zame maka alkhairi, saboda ƙwallon kafa tana da yawa. Duk kuma wanda ya riga ka shiga harkar ƙwallo yana gaban ka, abubuwan da baka sani ba suna da yawa. Ni ina da yaron da a wani ya zo ya ɗauke shi. A lokacin da ya ɗauke shi, ni a wannan gaɓai, a wannan lokacin yaron ya kai lokacin da ya kamata in sa mai abin da ya kamata in sa mai na ƙwallon. Kuma a wani lokacin a ba ma ni ba, duk wanda yake da wani fan ɗinmu da waye yana takama da yaron, yana gani ya taso. Da ya zo ya ɗauke shi ba da izini na ba, inda ya kai shi ƙarfin shi bai kai ba. Haka aka yi uselessing ɗin shi, daga baya aka saka bisa titi, sai dai mutanen unguwa suka roƙa na dawo da shi club ɗina. To tun da ya dawo babu ƙwallon. To gaskiyar magana, ka san shi komai girman laifi, komin ƙaramin laifi, in ya tafi ya dawo zai koma kan shugabanci ne. So ya kamata a ce akwai shugabanci, shugabanci kuma wanda yake aiki daga ƙaramar hukuma nan Igabi ne. Akwai shugabanci na Football Association da yake aiki. In an raba ne na Mando, akwai shi yana aiki. An san cewa wane shine mai kulab kaza, akwai doka. In dan ƙwallon shi wani ya ta yi amfani da shi ko match ɗin biki ne ba da izinin shi ba, akwai doka tana aiki. To duk in aka ce maka akwai doka, akwai tsari, to ba ƙaramin ci gaba za a samu ba, saboda dama ai rishin doka da hukunci shi ke kawowa kowa sai abin da ya ga dama. To idan kuma aka ce akwai doka, akwai hukunci, shi dan ƙwallo an riƙe shi guri guda, yana wuri guda, ana sa mai abin da ake so, to dole kuma zai yi ladabi da biyayya. Ya san cewa yau in ya ban nan, gobe in ya je can, sai he have to follow legal process, sai ya bi dokoki kafin a iya amfani da shi can. To idan kuma har aka samu wannan tsarin, shi wanda yake gefe mai halin ɗaukan nauyi, to abin zai bashi sha'awa, zai ba shi sha'awa, saboda zai ga yadda abin yake dam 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 zaune lahiya lau. To wannan sha'awa ita za ta ba shi daman ya sake dawowa ya yi taimako. Sai ɓangaren gwamnati ita kuma ta duba wani taimako za ta iya yi ma matasa ɓangaren filayen wasanni, ko ba gaskiya ba? In ka zo yanzu ka kai mutum, gwamnati za ta ba da filin wasa, ka kai shi can cikin daji, yaro ba zai iya zuwa wurin ba.
Ko ka ce yaro ce sai ya kashe 500 ko 1000 ya je ya wo training ya dawo, nawa yake samu a wani? Coach ya ce zai sponsoring din shi ya je wurin ya yi training ya dawo, shi coach ɗin nawa yake samu? To kaga wannan duk abun dubawa ne, yanda ake ƙoƙari kowace hudda ta ci gaban al'umma da gwamnati ke yi, ake ƙoƙari a yi shi cikin mutane, shi ma haka wasanni, saboda wasannin nan suna ba da gudunmuwa sosai. Kamar mu nan inda club ɗinmu yake, na sha zaka ga mai unguwar area mu zai kira ni yana mun godiya, ya ce illa asar ta yi daɗi yake ji in ya fito kan titunan nan zai ga babu kowa, ba zai ƙara raba rigima ba, ba zai, saboda duk matasa sun tafi ƙwallo. To kaga shi kan shi wannan ba ƙaramin al'amari.